Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake dawowa cikin wannan series na bidiyo da muke yi akan cyber security. Har yanzu dai muna kan ethical hacking, muna kan installing Kali akan VMware. A wancan bidiyon da ya gabata da muka saka muku, mun saki bidiyo akan yadda ake installing Kali ta hanyar VMware. So yanzu zan nuna muku yadda ake installing Kali direct ta hanyar installer. So ba sai na koma na je kali.org ba, na shiga browser na nuna muku yadda zan yi downloading installer version da kuma makamantansu, a'a. In masu bibiyan mu suna bibiyan bidiyon da ya gabata, na san sun riga sun san yadda ake downloading wannan. So a yanzu a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake installing Kali ta VMware ta hanyar installer. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Da zaran da farko ka zo kan VMware ɗinka, ka yi navigating VMware ɗinka, ka buɗe shi kamar haka. Already ga shi nan ma, za mu yi exiting wannan, za mu zo kan home. Idan ka buɗe VMware ɗinka, VMware ɗinka zai buɗe kamar haka. So a lokacin da VMware ɗinka ya buɗe kamar haka, maimakon ka shiga open virtual machine, ba za ka shiga open a virtual machine ba, sai ka shiga create a new virtual machine. Wannan shine wanda muka ɗaura Kali ta hanyar VMware, shine wannan. Idan masu kallon mu suna bibiyan mu, sun san yadda muka ɗaura wannan, ba tare da sai na koma baya ba na yi bayani, an riga an san yadda muka ɗaura wannan. To yanzu za mu sake creating wani Kali ɗin akan wannan VMware ɗin, amma wannan karan ta hanyar menene? Installer. So da fari idan ka zo ka shiga wannan create new virtual machine, kana zuwa create new virtual machine, da ka zo za ka yi choosing custom ko typical. Kana zuwa za ka yi choosing typical, za mu yi choosing, sai mu ce next. Muna cewa next a nan wurin, a nan za ka yi choosing ɗin image na installer ka, na Kali installer ka. A nan za ka yi choosing image na Kali installer ka, sai ka zo browse, a ina yake? Ni nawa na kai shi cikin document. Kana zuwa document da na installing abin nan Kali ɗin installer, sai na kwafo shi daga download folder, sai na zo na ajiye shi a jikin menene? A jikin document. Da zarar ka zo nan jikin document, sai ka zo ka yi clicking a kai, sai ka ce open. Kaga ka riga ka yi choosing ɗin shi. Sai mu zo nan mu ce next. Muna cewa next, mafi aksarin mutane da suke installing Kali a installer type, wanda suke installing Kali akan VMware ɗinsu, idan suka zo, kuskuren da suke a nan wurin suke kuskure. Da ka zo ba za ka yi choosing Windows ba. In ka choosing Windows a nan wurin, za ka sa irin Windows 11 ko Windows 10 ko Windows 8.1 ko 8 ko 7 ko XP ma haka, shine za ka yi choosing Windows. Idan Linux ne, Kali ya yi falling under Linux, sai ka yi choosing Linux. Kana choosing Linux a nan wurin, wasu kuskuren da suke ƙara yi a nan shine ba in suka zo nan ba sa sauke wannan drop down menu ɗin nan, ba sa sauke wannan drop down arrow ɗin nan su ga me yake ciki, sai su je su yi clicking next akan Ubuntu. Ba Ubuntu za ku yi clicking akai ba. Idan kuka zo, akwai mutane da yawa, ko in ce format da yawa yanda ake installing Kali, ake installing abin nan abubuwa da yawa ta kan VMware. Idan ka zo za ka akwai su Red Hat, abin nan Red Team ma yanda suke inda su ɗaura nasu, yanda suke ɗaurawa. Za ka iya ɗaura enterprises wani format na Linux haka kamar Zorin ko kuma irin Linux Mint da makamant ko Debian Arch da makamantansu haka, za ku iya ɗaurawa da makamantansu. So akwai other form of Linux ɗin a nan wurin yanda ake ɗaurawa. In muka zo ɗaura Metasploitable machine, za mu yi amfani da others abin nan others Linux su shi za mu yi amfani da shi. Amma a yanzu tunda muna son za mu ɗaura Kali ne, Kali wani irin abin nan ne, me yake da suna, wani irin version ne? Yana under Debian. Sai mu je mu choosing Debian a nan wurin. Da mun zo, sai mu je can sama, sai mu je mu choosing Debian a nan wurin. Duk wanda yake kallon bidiyo na ya riga ya san cewa ina amfani da Windows 11 ne. To tunda Windows 11 nake amfani da shi, sai kai amfani da Debian 11 64 bits. In Windows 10 kake amfani da shi, idan ka yi amfani da Debian 10 64 bit ba matsala. Idan Windows 8 kake amfani da shi, za ka yi amfani da Debian 8 64 bits. Idan Windows 7 kake amfani da shi, za ka yi amfani da Debian 7 64 bits. So haka abin yake.
So yanzu tunda Windows 11 nake running akan system ɗin, sai zan yi amfani da Debian 11 64 bits. Na yi choosing ɗin shi, sai in ce next. Da zarar na zo nan wurin next, virtual machine name za ka yi creating a nan wurin, kamar yadda a nan muke ganin Kali Linux 2024. A nan zan creating virtual machine ne. Wa sunan virtual machine ɗin da zan yi abin nan wanda zai displaying a nan wurin. Idan na ga dama na ce na bashi suna menene, a ‘Yan Rufa'i. In na bashi suna ‘Yan Rufa'i, za ku gan shi ‘Yan Rufa'i ya appearing a nan wurin in na gama installing. Idan na bashi suna Malam Uba Sani, idan ya gama za ku ga Malam Uba Sani ya appearing a nan wurin. In oga kwata-kwata na bashi Tinubu, ina gama na danna next. Idan na gama installing, za ku ga Tinubu ya fito a nan wurin. Amma tunda bana buƙatar ɗaya daga cikin wayannan sunayen, zan bashi suna Kali, sai in sa installer. Misali, in na sa Kali sai in sa installer, amma ban ma buƙatar sa installer ɗin. In na ga dama zan iya sa Kali 2024 installer, sai in ce next. Idan na ce next, a nan wurin za ka yi choosing size ɗin disk ɗin da kake son ya maka occupying a kai. Idan kana so za ka iya choosing 20, za ka iya barin shi a 20 gig, shine minimum abin da ake buƙata. Idan kana da enough space, za ka iya ƙara shi ka mai da shi 40 gig ko 80 gig. So yanzu a haka zan bar shi akan 20 gig, sai in ce next. Idan muka zo nan wurin kuma, in ka san kana da enough RAM akan system ɗinka, abinda VMware ya ware ma Kali, ko in ce Kali ya ci akan VMware ɗinka, shine minimum, shine 2 gig. Wannan 2 gig ɗin da yake kai zai iya yiwuwa nan gaba kana amfani da shi kaga baya maka sauri. Idan kana so zaka ƙara, zaka mai da shi misali 4 gig. Akwai hanyar da zaka yi editing, ko in sa ka ce ka canza abin nan ɗin settings ɗinka ka mai da shi 4 gig. Sai ku shiga nan custom hardware. Kuna shiga custom hardware, kun ga memory yana kan nawa? Yana kan 2 gig. Sai ka ɗaga shi a nan wurin, sai ka mai da shi 4 gig. In 8 ne kake so, idan 16 ne kake so, amma tunda yana kan 2 gig ne, ni kuma RAM ɗin system ɗina 16 gig ne, ba laifi idan na mai da shi 4 gig. Sai in ce close. Kun ga ya dawo na 4392 MB. So I'm very good to go. Yanzu zan iya cewa finish. So a nan wurin yanda na ce finish, kun ga Kali 2024 installer ya fito min a nan wurin. Kun gani? Kali 2024 installer ya fito min a nan wurin. So yanda ya fito min a nan wurin, I'm good to go. Da zarar na tashi, sai dai in clicking play ɗin nan, ko kuma in zo nan in power on this virtual machine. Sai in clicking a kai. So ina clicking a kai, zai kawo mana wannan wurin, wannan environment ɗin nan. Masu kallon mu da bibiyan mu, a wancan bidiyon da ya gabata da muka installing VMware format na Kali akan wannan bidiyon na sama, na nuna muku yadda za a yi maximizing screen ɗin. Yaya na ce za a yi maximizing? Control Alt Enter, mun buɗe screen ɗinmu. Tunda ba mu buƙatar Windows yanzu, a cikin nan za mu yi aiki, sai mu buɗe shi gaba ɗaya fully. Muna buɗe shi gaba ɗaya yanzu a haka, idan muka zo nan za mu yi selecting. A nan wurin mouse ɗin zai iya ɗaukewa mana. So a nan mouse ɗinka idan ya ɗauke, kar ka yi tunani mouse ɗinka zai ɗauke a nan wurin. Mouse ɗinka ba zai ɗauke ba. Sai ka danna Control da Alt, mouse ɗinka zai dawo. Sai ka yi amfani da keyboard ɗinka. Sai ka danna mouse ɗinka, sai ka yi amfani da keyboard ɗinka ka yi navigating. Sai ka shiga graphical. Idan ka yi navigating, sai ka shiga graphical installer, sai ka yi double clicking a kai. Sai ka yi double clicking a kai ta graphical installer. Yanzu a haka za mu fara installing Kali a kan system ɗin. So da zarar mun zuwa nan wurin, da farko abin da zai fara tambayar mu shine language, sai mu selecting English. Da mun zo nan wurin zai tambaye mu ƙasan da muke, kai selecting duk inda kake so, na ga dama United States. A nan wurin American English, continue.
Yanzu zai fara detecting network hardware da network card ɗin jikin system ɗin, zai fara detecting ɗin shi yanzu. Zai configuring network yanzu. So a nan in ya fito mana da wannan page ɗin, a nan wurin sai mu choosing abu inda muke so, sunan da muke so. Idan muka ga dama za mu bashi sunan da muke so, amma yanzu muka ga dama za mu iya barin shi da Kali, muka ga dama za mu iya canza suna. Misali, in muka ga dama yanzu sai mu ce, let's say Kali, mu bar shi a Kali ɗin. Next, domain name, misali za mu iya cewa Cyber Hunters, sai mu ce next. A nan wurin kuma, a nan wurin sunan da za mu bashi, za mu iya cewa Cyber Hunters. Sai continue. Cyber ya tambaye suna cyber, yes, continue. A nan password, menene password ɗin da muke son mu bashi? Let's say mu ce 1234. Sake retyping password ɗinka, 1 1 2 3 4. Mu ce continue. So yanzu zai setting mana agogo, ya setting clock. A nan mu ce continue. So sai mu ce continue. Idan muka tashi wurin nan wurin finish, formatting, continue. Yanzu zai formatting disk ɗin, ya arrange mana disk ɗin, ya mana preparing ɗin shi ta yadda zai fara ɗaura mana Kali installer image akan VMware ɗinmu. So a nan wurin bayan ya gama, zai zo ya tambaye mu nan wurin software selection. Usually idan na zo nan wurin ina clicking gaba ɗaya da GNOME da KDE Plasma. Amfanin GNOME ɗin nan, idan kuka yi abin nan ɗin shi, zai fito muku da duka full display na Kali. Shi kuma KDE Plasma ɗin nan shine wanda zai fito muku da wannan dock da waya mutu ya tashi. Idan muka gama sanya wannan, muka yi clicking, muka danna continue, muka gama sanya shi, za ku ga GUI ɗin Kalin ya bambanta da na ɗazun wanda muka yi installing. Sai mu ce continue.
A nan wurin idan muka tashi zai tambaya, sai mu ce continue. So a nan wurin zai fara sanya mana asalin software na Kali a kan system ɗin nan. To, a yanzu dai gashi nan ya wuce, ya kusa kammalawa. Saura kaɗan. Yawwa, closing up, yanzu ya gama. So wannan grub bootloader ɗin nan da zai ɗaura maka a nan wurin, mutane ku kula, ku mai da hankalinku a nan ku kula. Nan wajen grub bootloader ɗin nan, idan ka zo nan wurin grub bootloader ɗin nan ka danna no, baka bari ba, baka sa grub bootloader ya abin nan ba, ko da Kalin ka ya gama installing ba zai taɓa, ba za ka iya amfani da wannan Kalin ba, sai dai ka yi amfani da wani. Amma wannan in dai har baka yi sticking yes ka sa continue ba, ba za ka iya amfani da wannan Kalin ba. Yanzu za mu sa continue. So a daidai nan wurin, enter device manually, wannan device SDA shine storage ɗin cikin Kali ɗinmu. Idan ba mu yi choosing device SDA ɗin nan ba a nan wurin, shi ma ko mun gama installing Kali mun sa continue, idan ya gama sai dai mu ga ya gama, ya shiga ya fita, kawai yana ta blinking, Kali ba zai buɗe ba. Amma muka yi ticking wannan device SDA ɗin nan muka ce continue, Kalin mu zai buɗe. So yanzu ya riga ya ƙarasa. Yanzu a nan sai mu ce continue, mu yi restarting saboda mu fara amfani da Kali ɗinmu. Za mu ɗan jira shi a little bit. So a nan wurin, kamar yadda muka rubuta suna Cyber Hunters a farko, kun ga Cyber Hunters ya fito. Kuma a nan duk wanda yake bibiyan bidiyon ya kalli yadda muka installing Kali ta VMware da wannan installation ɗin. Ina son ku da kanku ku tambaya, ku tambaye kanku, da wannan da wancan, wanne yafi wani daɗewa kuma wanne yafi wani effective? Ni a nawa tunanin ta hanyar installer ya fi effective. Wancan dai in kana sauri ne sai ka sa shi ta hanyar VMware, amma ta hanyar installer fi effective, saboda wannan GUI ɗin shi ma da zaran kun yanda GUI ɗin yake ma za ku ga akwai bambanci. So da zaran kun zo sai ku danna, ku yi clicking, sai ku danna password. Password a nan da muka sa 1234, sai ka danna me? Enter, sai ka shiga. Za ku ga GUI ɗin ya bambanta da na wancan da muka. Wannan yana da dock, yana da designs, yana da menene da makamantansu, haka ya ɗan fi wancan ma nauyi da makamantansu. Yanzu yana shiga za ku gani. Kun ga yanda yake, kun ga dock ya fito a nan ƙasa, akwai dock, ga Firefox, ga Wireshark, ga Burp Suite, ga Abin nan K3, ga notepad, waye mutuwa tashi, ga terminal ɗinmu ma a nan, duk shi ma muna da shi a nan wurin. So a haka ake installing ɗin menene? Kali ta hanyar installer. Wannan shine method ɗin da ake amfani da shi wajen installing Kali ta hanyar installer. So in Allah ya kai mu, zan ƙara nuna muku ta yanda ake amfani da ake installing Kali direct, ba sai ka yi amfani da VMware ba. Za ka installing ɗin shi direct, ya zama shine kamar a cikin Windows ɗinka, a cikin system ɗinka, ba Windows ba komai. Wannan shine ultimate guide yanda ake installing Kali akan system. So saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon mu. A nan zan tsaya, zan takaita a nan wurin, sai in Allah ya kai mu a next episode na series ɗin nan da muke ciki akan ethical hacking. Assalamu.